Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 30. Sai da Momi ta yi da gasken gaske sannan su Anti Sadiya suka je ga mahaifiyarsu. Amma da yake Hajiya Afiya haihuwar titi ce, sai matar nan ta biyo su da gudu tana tsine musu. Tunda aka fara wannan hidima ba su yi kuka ba sai yau. Da ƙyar aka shawo kansu sannan suka natsu. A ɗaki Momi ta zuba mu tana kallon mu. Ina fatan ba sai na muku wata nasihar ba. Kai muka ɗaga muna murmushi. To, an zo ɗaukar kowacce, ga kayan ku can da malam ya muku. Ku shirya kafin na zo. Fita tai ta bar mu muna kallon juna. Ganin sun yi sanyi yasa na miƙe. To Sadiyan Solo, sai a tashi a tafi gidan Kabiru. Miƙewa tai tana jifa ta da filo. Guduwa ne na ɗebi nawa kayan na hau shiryawa kamar ba amarya ba. Su ma tashi suka yi suka fara shiri. A nan duk muka kammala shiri cikin kaya masu mutunci. Momi bata shigo ita kaɗai ba, da mutane ta shigo ta nuna wa kowa amaryarsu ta ce bismillah, ga su nan amana. Murmushi suka yi suna insha Allahu Hajiya. Sai da aka fita da su sannan aka fita da ni. Ba a tsaya da ni a ko'ina ba sai ƙofar gidan ya Musaddiq da Anti Badariya. Kamar daga sama Badariya ta ji guda kamar za a tsaga unguwar. Dariyar mugunta ta tana cewa ƙawayenta, aje tarar amarya zaman banza, aje tarar amaryan zaman banza. Fitowa suka yi suna wani yatsuna, ba wanda suka isa kallo don matan da Momi ta turo ba mata ne kalar da za a raina ba. Cikin addu'o'in da na sani na shiga gidan da ƙafar dama. Da jagorancin Aliya har ɗakina, abin ma dariya su ya ba su, sai ka ce ɗakin 'yar tsana, komai ɗan cif aka saka, sai abin ya ƙawatar da ɗakunan. A bakin gado aka zaunar da ni. Ba wani nasiha don sun san sai dai in yi musu. Ƙawayena da suka zo su suka tsaya har kowa ya watse, sai Umma Rabi da Umma Lubabatu. Komai aka gyara sannan aka kunna duka wutar lantarkin da ke ɓangaren wajen. Wajen 9 sannan duk suka tafi aka bar ni ni ɗaya don Anti Ruƙayya ta bi tawagar su Anti Sadiya. Sai Falmata da ita ta tsaya mun su kuma ta musu kara. Ko ɗar ban ji ba don an bar ni ni ɗaya, dama Momi ta ce kar a kai ni ɗakin Badariya, ta san wulaƙanta mutane kawai za ta yi. Hijabin kaina na sauke ina ƙarewa ɗakin kallo. Murmushi na ina faɗin, oh, yau ni ce a gidan Anti Badariya, za a sha masifa a ci bala'i. Allah ka rawanta. Motsinsu na jiyo suna faɗin, Badariya ki ga asarar kuɗi da almubazzaranci, kalli ɗaki kamar wata uwar mata, amma wannan malam anya malam ne ba malamin mata ba. Tashi ne na fito na tsaya a ƙofar ɗakin ina ƙara musu kallo. Kun faɗi gaskiya, malam ubana malamin mata ne, amma iyayenku su ne manyan customers, har tuɓewa suke a musu wanka don mallakar kan ubanku. Ana juya shi kamar jaki. Sakin baki suka yi ciki har da Badariya da maganganuna suka daskarar da ita. Haɗi da ganina da ta yi kamar an wanko ni, in ji ta. Ƙawarta ce ta ce, wannan yarinyar amma ba yarinya ba ce. Ko rufa ido ne ku ji zakin cin mutunci da ta mana amma mun kasa motsi. Dariya na sheƙe da ita. Tasirin malam kenan, ba wadda ta isa ta zage ni ban rama ba. Wallahi ba a auri uwarta ba ma bare ku kiyasai masu shinshinar ajalinsu garin kwaɗayi. Anti Badariya ce ta ce, don uwarki wannan gidan sai ya zame miki kamar wuta, da ƙafarki za ki fita. Shaiɗaniya 'yar bariki. Mijin ma ba za ki gan shi ba bare har ki zaman aure da shi. Ko da yake me bai sani ba sai dai a ci gaba. Kuma ci gaban ma ba a nan gidan ba. Murmushi na sakar mata ina ɗaga gira. Allah uwar mugaye, wallahi ban taɓa arba da wanda sakamakon shiga wutarsa yake a goshinsa ba sai ke Badariya. Ke yanzu a tunaninki kin yi ta yin abu kina nasara ne? Aikin makaro da kika bari na taka gidan nan. Kuma zama daram, wai mai naƙuda ta samu katifa ta ce zama daram. Dan ƙarshen komai naki ya zo tunda na shigo kin yi sake. Miji kuma yau a gidan nan za a sharɓi amarci. Gara ki kori waɗannan zabin kan ya shigo saboda yana hanya. Ke ma ki kalli ƙofa daga nan zuwa awa in bai shigo ba na haƙura da zaman gidan nan, na yarda ya fi ƙarfi na.
Duk sakin baki suka yi, kowa ya kasa magana. Badariya ko ji take kamar ta shaƙo ni ta auna ni barzau. Ganin ba su da ta cewa sai na koma ciki na bar su nan. Hijabin na ajiye, na janyo jakata, wata shegiyar riga na ciro na ajiye, sannan na fara cire kayan jikina. Rigar na zura, na kwance gashina na baza shi. Motsinsu da nake ji ne yasa na san ba su fita ba. Takalmin heel na ɗauko na saka.
Bayan na gama kintsawa na fito. Idonsu ne ya kai kaina, suka shiga bina da kallo kamar yawu zai zuba. Gabansu na zo na tsaya. Kuna nan kuna ci gaba da tsintar aya. Time ɗina ya kusa shiga fa. Please ku kwaice don bana buƙatar a ɗaga min ƙafa kamar sauran amare. A yau nake so zama kishiyar Badariya a aikace. Kun ga na shirya tsaf, ku kalla nan. Na juya a gabansu na yi girgiza. Rau yau ranar ta tarwaɗa ce, don haka sai tsufa. Badar, kina gani na yau kin san ko a fili ba zan kamu ba bare na koma ruwa. Ban gama magana ba ta yi luwu ta faɗi a wurin. Saurin ɗaukar ta suka yi suna yin ɗakinta da ita, sai me yasa ita sai me ya same ta suke ta cewa ba tunanin salati. Komawa ne da sauri ina dariya. Kar dai suma matan nan tayi. Hijabi na na mayar na zauna a bakin gado ina jiran tsammani. Ko wane hali yaya yake ciki a yanzu? Dukansu Anti Sadiya kowacce ta shiga ɗakin ta lafiya, abin sai wanda ya gani. Su ma kamar ni hakan take, amma nasu da bambanci. Dan Anti Sadiya ƙalau komai ke wakana, amma Anti Safiya kishiyarta wulaƙanci ta musu da aka kai ta, ba wani kunya. Anti Safiya ta sauke mayafinta ta ƙare mata kallo sama da ƙasa ta ce, "Ki kalle ni da kyau, ki kalli waɗanda ke tare da ni. Banda albarkacin Hafiz, ko a 'yar aiki na kin min kaɗan, bare a kishiya da zan shigo wannan ƙazamin ɗaki naki. Wawiya wadda bata san darajar mutane ba. Ba kin ce sai kin fidda ni ba, mu zuba ni da ke. In baki fidda ni ba, baki cika mace ba. Ku muje," ta ce da mutanen da suke tare. Abin da ta yi ya burge su, don haka suka haɗa baki suka rangaɗa guda sannan suka fice. Da kallo ƴan uwanta suka bi su suna faɗin, "An kawo daidai da ke maman Hanan." Bata tanka musu ba don ita ma ta sha jinin jikinta. A gidan Abba, Abban ne da Alhaji Ahmed da Alhaji Adam da ke kan shi a tsaye suna kallon shi, sai juya kai suke cike da tausayi. Alhaji Adam ya ce, "Amma wannan yaro ya haɗu da mummunar ƙaddara. Allah ya raba shi da ita, don ba a shiga lamarin Ubangiji, amma da an raba su. Sai dai tunda haka take, ko ta fita ba za ta bar shi ya zauna lafiya ba. Gara a zuba wa sarautar Allah ido." Bai gama magana ba suka ga ya motsa yana yamutsa fuska. Malam da shi shigowa ne ya saki murmushi. To iyayen angon kwance sai hankali ya kwanta. Murmushi suka yi a tare suna faɗin, "Alhamdulillah malam." Tashi yayi ya zauna yana kallon inda yake. Da mamaki ya tashi yana faɗin, "Abba, na makara a kiranka ko?" Matsowa Abba yayi, "Baka makara ba. Kai sauri ka tashi, ga matarka can an kai maka, kayi wanka ka zo kayi salloli har da na jiya, sannan ka zo ka tafi. Bana son yawan tunani da tambaya saboda kanka. Ka ji?" Ɗaga kai yayi yana saukowa a gadon, ji yayi ƙafafuwansa sun masa nauyi. Toilet Abba ya nuna masa sannan suka fita. Ragowar kayansa da aka kawo ɗazu ya ɗauka ya ajiye masa akan gado sannan suka fita. Momi ya kira ya faɗa mata ya tashi. Ya tashi cewa ta yi ga ta nan zuwa, ta kawo abinci ya ci. Kayan ruwa ta haɗa masa sannan ta sa aka haɗa mata basket duk aka bi ta da shi inda yake. Yana ta sallah ta shiga zama ta har sai da ya gama sannan ta masa sannu. "Ga abinci nan ka ci, amma kayan ruwa ne mai ɗumi saboda cikinka. Ga wannan abincin ka tafi da shi, in ka je ka ci, ita ma ka bata ta ci. Direba zai kai ka da safe sai a kawo maka mashin ɗinka. Ka ji? Kai ta addu'a, komai na duniya yana da lokaci." Kai ya girgiza kawai amma ya kasa magana. Yadda ta ce yayi haka yayi sannan ya fito ya shiga mota, direba ya ja shi. A ƙofar gidan yayi fakin, fitowa ya ɗauki basket ɗin da ya taho da shi. Ya shiga gidan yana sallama. Waɗanda suka jiyo shi ne suka fito da gudu suna kiran shi suna faɗa masa Badariya ta suma, sun sa mata ruwa amma bata farfaɗo ba. Da yake shi mutum ne mai natsuwa, baya abu da gaggawa. "Ku jira ni kawai," ya ce ya nufo ƙofar ɗakina.
Ƙirjinsa ke wani irin duka yana ganin wani duhu-duhu, jiri na niyyar kwasarsa. Ji yake har wani jansa baya ake. Amanar Rasulu da ke kan harshensa ya ci gaba da nanatawa har ya sako ƙafarsa cikin ɗakin. Duka abin da yake ji ne ya tsaya masa cak. Sallama ya ajiye basket ɗin. Sannan ya shigo ɗakin dan an haɗe su ne kaf. Kicin ne kawai a waje. Labulen ya ɗaga, ina tsakiyar gado. Na haɗe cikin hijabi sai zuba ƙamshi nake na fitina. Take ƙwaƙwalwarsa ta mance wasu a waje. Gadon ya hayo yana fidda sautin murmushi wanda ina iya jiyo shi. Gabana ya zauna ya tanƙwashe ƙafarsa kamar mai ɗaukan karatu. Ranki ya daɗe, ƴar baiwar amarya. Murmushi na yi jin abin da ya ce. A hankali cikin wani salo mai ɗauke tunani na ce, naka ya fi nawa, naka ya fi nawa daɗewa ya bangon rayuwa, ya bangon rayuwata. Wani gingirin ya ji yau shi ake faɗawa haka, lalle yanzu ne zai san wata aba wai wa mace. Hijabin da na takwikwiye ya janye, fuskata ta bayyana. Wani annuri na musamman ya ga tana fitarwa. Matso yayi ya sumbaci goshina, ya dafa kaina yana min addu'a. Ya jima sosai sannan ya gama. Ɗago ni ya ɗora a jikinsa yana janye hijabin. Ɓoye jikina na shiga yi a nasa har ya janye hijabin. Manhajar ɗaukar sautin shi ce ta kawo wuta kai tsaye wanda ya manta rabon da ya ji hakan ko da kuwa yana tare da ni a waje. Idanuwansa ya lumshe, a hankali ya buɗe su a kaina yana kallo na. Kallo na ƙurilla, so yake tantance Fahima ce wannan ko kuwa wata sabuwa aka wanko masa. Kallo mai cike da ma'anoni ya shiga bin jikina da shi. A fili yawa Allah tasbihi yana ɗora yatsunsa a kumatuna. Cikin wata murya wadda ina kusa ma sai ka ƙware a gulma sannan zaka ji sautin ta ya ce, Fahima ke ce ko kuwa canzo ki akai? Murmushi na yi kawai ina sinne kaina a wuyansa amma ban yi magana ba. Sai ma cewa na yi, kayanka za su yamutse fa. Ɗan numfashi ya ja. Ai yau ranar su ce, ba su so nake da safe a kasa gane su. Kunya ce ta kama ni na shiru. Cikin dabara ya ciro ni a jikinsa. Je ki yi alwala, wannan daren ba zai tafi haka nan ba ƴar albarka. Saukowa na yi a gadon na shiga toilet. Bayana ya bi da kallo yana faɗin, Ummi ta kai mace. Wani sautin yam jikinsa ya ba da, shi kuwa ya murmushi kawai. Ashe da lafiyarsa dai har yanzu. Waɗanda ya shanya ne suka gaji da shan iska suka kwashe kansu zuwa cikin ɗakin da suka baro. Badariya da ke kwance shame-shame duk an jiƙa ta da ruwa ta ƙyallara idonta sai ta gansu su kaɗai. Bayan su ta kai ido nan ma babu shi. Tashi ta yi zaune makirar, ashe duk shiri ta yi na wargaza farin cikin daren da mai duka ya shirya wa kamilin mutum. Ina yake? Ta tambaye su. Ya matsa fuska suka yi. Ɗayar ta ce, a ina zai tuna da ke bare mu da ya shanya, tunda ya shiga ɗakin can ko ƙarar numfashinsa ba mu kuma ji ba. Bare mu sa ran zai fito kamar yadda ya ce. Gimtse baki ta yi ta kuma kwanciya. Ku je ku ƙwanƙwasa ku ce bata farfaɗo ba. Da yake ba su da aiki sai suka dawo. Bai matsa ba ko nan da can har na fito, idanuwansa kamar an fisge su. Ya sake su akan wuyana. Ya bi jikin jikina da kallo, wata irin fitinanniyar sha'awa ce ta kai tsaye ta taso masa. A yanzu kam ya daina mamakin anya Ummi ce, sai mamakin kalar baiwar cikakken jiki da Allah ya yi ni da ita. Ban kalle shi ba na zo na wuce shi. Na ɗau hijabi na na zura. Murmushi ya wuce, shi ma ba jimawa ya fito ɗaure da alwala. Shi dai ko ina na ɗakin burge shi yake. Falon ma kallon shi ya tsaya komai ya tsaru. Kan babban kafet wanda sai da aka watse na ƙarshe suka shimfiɗa shi gudun takawa da takalmi. A nan muka tada sallah. Ba sanyin jiki raka'a shida ya ja mu tare da addu'o'in neman zaman lafiya sosai. Juyowa ya gare ni yana miƙo min hannu kamar mara laka haka na matso kusa da shi. Hannayena ya riƙe. Ina alfahari da aurenki, fatan zaki jure zama da ni. Ko na samu sauƙin tsananin rayuwa wadda Allah ya jarabce ni da ita. Ya ƙarashe maganar muryarsa na rawa. Da sauri na yi gaggawar shigewa jikinsa. Yaya zan jure zama da kai ko da ta sanadin hakan har raina zan rasa. Ya sunsuna ya ɗora kan bakina da ke ɗan rawa. Ya zuba ingantattun idanunsa a nawa yana zuba min wani dafi wanda yake bin dukkan sassan jikina yana buɗe su. Jinin jikina har wani amsawa ke sai da ya tabbatar ya gama haddar raunin da ke tare da ni sannan ya sumbaci leɓɓana. Ƙoƙarin isar da saƙon da zuciyarsa ke muradin ji yake ta hanyar ƙara kusanta bakinsa da nawa.
Ƙamshin da dukkan sassan jikina ke yi na ƙara ingiza shi. Muka ji bugun ƙofa. Ƙirjinsa ne ya amsa ta hanyar faɗuwa da gabansa yayi. Bai nuna min ba, sai ya dake yana karanto addu'a. Miƙewa yana gyara min fuska. Mu je mu ga Badariya, bata da lafiya. Mamaki ne ya kama ni, amma ban yi magana ba, na wuto gaba. Silifas da aka ajiye min na saka, sannan na ɗaga labulen, domin wani uban labule ne aka jibga wanda ko iska ba za ta ɗaga shi ba saboda nauyi. Murmushi nawa na bakin ƙofar. Mu je to amarori, na faɗa ƙasa-ƙasa. Takalman shi ya sa ya kama hannuna muka biyo su har cikin ɗakin. Ni na fara shiga sannan ya biyo ni. Wani dam ƙawayen nata suka ji da suka gan shi. Su fa suna ganin shi amma ba su san cewa ya kai haka haɗuwa ba. Dole ƙawarsu ta rikice tana hauka a kansa. Kusa da ita ya zauna, ya janyo ni ya nanuƙa a jikinsa yana mata sannu. Ni ma sannun na mata ina tambayar su. Har yanzu bata farka ba? Rausayar da kai suka yi kamar 'yan matan tururuwa ba tare da sun ce komai ba. Harara na banka musu, na ɗan cije leɓɓan ƙasa. Ni za ku yi wa bariki? Zan yi maganin ku yanzu. Tashi na yi. Yaya, ina zuwa, bari na samo ruwa na mata addu'a. Kai ya ɗaga don ya matsu ya bar kusa da ita. Firij ɗina da suke kunnawa mai cike da ruwa mai mugun sanyi shi na ƙunzumo a wani kofi da aka jera kan firij ɗin. Shigowa ne na tsaya a kanta ina tofawa ruwan yawun tsinuwa. Ba zato ba tsammani Badariya ta ji saukar ruwan ƙanƙara a jikinta. Cikin ƙiftawar ido sai ga ta a zaune tana haki kamar ta yi gudu. Da sannu muka bi ta, idonta ta kai kaina sannan ta kalli gefe ta. Ta gan shi ya yi ƙuri yana kallon waje ɗaya. Inda yake kalla ta kalla, ta ga ƙirjina yake kallo wanda hijabin ya kwanta a kai suka ɗaga. Sannu Anty Badariya, ashe ma ba su sa miki ruwa da kyau ba suka barki kina ta shan wahala. Sai da Allah ya kawo masoyiyarki, ni kenan, gashi nan kin warke. Da alama ma ba wata damuwa. Shi ma magana zai na tare ta hanyar kama hannun shi ya miƙe. To sai da safe, ku kuma ku kula da ita, kun ga kuna nan da sai ya kwana da ita, amma tunda kuna nan sai ku bata kulawa kamar shi ɗin. Ba tare da sun kai ga magana ba na ja shi muka fice. Wani shegen kallo ta musu. Dalla malamai, ku zo ku tafi. Na ɗauka ma za ku iya taɓuka wani abu, ashe duk lusarai ne ku. Kalli yadda ya shigo amma ta janye shi. Magana za su yi mata ta ɗaga musu. Gobe 7 na safe kowacce ta fita a gidan nan. Shiru suka yi ba wanda ya tanka mata, sun san halinta akan mitar abin da suka yi ta hana su bacci. Ƙara cije baki ta yi amma ƙala bata ce ba.